Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Addu'ar Ƙawa. Na marubuciya Asma Baffa wanda yake zuwar muku daga Maman Hanif TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Iman kuwa suna shiga wajen matar ta tarbe su da murna. Bayan sun zauna sun gaisa, Iman ta ce maganin infection nake so da kuma wasu na ƙarin ni'ima. Murmushi matar ta ce bari dai na zo na nuna miki kala-kala da irin aikin kowanne sai ki zaɓa. Kayan ta kawo da wanda za a dafa da kaza da kuma na infection kala-kala. Ga na sha da madara, zuma da sauransu. Iman ta zaɓa duk wanda take so, su Usaibatu suka biya 2,000 sannan suka je gidan wata ƙawarsu Laure, wacce tana da aure da yara, ita ta faɗa musu wasu bishiyoyin da za su nema su ɓaure, gamji, ganyen magarya da sauransu. A ranar suka sa Iman ta jira su a gidansu suka je suka samo mata duk abubuwan da ake buƙata. Sai da suka yi biba guda. Mai ci da kaza kuwa su Laure suna kiwon kaji. Kaji uku suka ba wa Iman kyauta. Duk ranar da za ta dafa sai su yanka mata, su gyara su kai mata ta dafa a haka. A haka suka rabu da su Jummala ta ɗauko hanyar gida tana zuwa ta gani Nadir ya dawo. Ai da murna ta shiga gidan. A rumfar da take ajiye kayan girki ta ɓoye ledar biba mai ɗauke da magungunanta. Tun kafin ta ƙarasa room ɗin ta cire hijab ɗinta. Kayanta masu kyau, sabuwar atamfar da ya ɗinka mata ta bayyana, ta yi masifar fito mata da sura. A kwance yake a samansa. A kwance yake samansa ta kwanta sannan ta yi masa sallama tana masa raɗa a kunne. Yana daga kwancen ya rungume ta yana dariya tare da zame ɗankwalin da ke kanta. Ya shiga shafa gashinta tare da ɗago fuskarta ya manna mata kiss a goshi. Wuyanta ya shiga kissing. Kamla kwance take cikin dare ƙaiƙayi ya farkar da ita. Gabanta ta shiga sosawa ba ji ba gani tana tsaki tare da furta kash. Kamalu ne ya ɗauki ƙafarsa tare da jibga mata a cikinta. Ƙafar ta ɗauka ta yi cilli da ita tana faman sosa gabanta. Farkawa ya ga abin da take yi, ƙafarsa ya sake ɗauka ya ɗaura saman cikinta tare da furta, ni yarona na ɗaura wa ƙafa, shi na runguma, ban gane ba. Kamla ta tambaya. Ɗana nake taɓawa. Allah ya isa, jarabar gida ya jona min infection. Ƙazamin banɗaki guda ɗaya tal, mutane sun fi 30 a gida. Kamalu ya ce uban waye zai sa miki cutar? Wa ya sani ko Gwaggo ce babarka ta fi uban kowa zuwa toilet. Mari ya kwaɗa wa Kamla ta ji magagin zafi. Nan take ta ce ba kai ba fa, gwaggonka nake nufi. Kai ba fa gwaggonka nake nufi ba. So nake na ce kai ne kake bin matan banza ka jona min cuta. Mari ta sake ji kuka ta saki tana susa ba ji ba gani ta ce ba kai ne ba. Gwaggo maƙociyarmu nake nufi ba. Tsaki Kamalu ya ja ya yi kwanciyarsa ya bar ta tana susa. Fitowa Kamla ta da niyyar ta je ta yi fitsari, ta ga 'yan matan da suka zo daga baya kowacce da namiji a tsakar gida. Suna zance da samari suna ta iskanci. Ana taɓe-taɓen juna da su kiss da sauransu. Agogo ta koma ta duba ta ga ƙarfe 11 amma ana zance samari ba su tafi ba. Hajiya Turai a hankali ta ji sauƙi sai dai ta kasa sukuni. Kawai 'yarta Kamla take tunani ko a wane hannu ta faɗa oho. Yayin da kowacce take tuntuɓar wanda suka kai Kamla ɗakin miji. Amma ba sa iya furta mata komai a kai. Hakan ya sa ta yanke bazama wajen malamanta domin a dubo mata ina Kamla take. Baban Kamla ya yi ya yi kar ta je amma ta ƙi yarda. Haka ta shirya ta fito za ta tafi, a falo ta wuce daɗin Kamla. Yanzu zuwa za ki yi, ki tuna, ki tuna Allah. Kar ki faɗa shirka, ina gargaɗin ki ki kiyaye fushin Allah. Tsaki ta ja tare da furta na daɗe da sanin ba ka ƙaunata da ‘yata Kamla. To ka sani ta Allah ba taka ba. Tunda ba za ka iya komai ba, ni zan yi kuma wallahi ba ka isa ka hana ni ba. Lusari kawai, kwaman ‘yarka ta ɓace ba za ka iya shiga da fita ba ka nemo ta. A kan neman Kamla sai dai na mutu, ka ji na faɗa maka. Idan kuma ka gaji da ni ka sake ni. Tana gama faɗin haka ta yi waje abinta. Allah ya shirye ki, Allah ya ganar da ku, Dadi ya furta. Abban Nadir zaune yake ya rasa abin da ke masa daɗi a duniya. Haka kawai sai ya ji kamar yana so ya tuno wani, amma ya kasa tuno wa yake son tunowa. Haka baban Iman ma yake ji a ransa. Maman Nadir ce ta shiga ɓare.
Ta shiga ɓarewa Abba lemo ta iske ya yi tagumi. Ita ma zama ta kusa da shi ta zuba tagumi tare da cewa, "Abban Khadija, ni kam sai na ji kamar na san wani amma na kasa tuna waye. Kamar kin shiga zuciyata. Na yi sati ina jin hakan. Baban Ra'is ma haka ya furta min a ofis, Allah ya kyauta," cewar mama. Nadir kuwa kullum cikin taro suke ko'ina ya yi suna biyu. Nadir kuwa kullum cikin taro suke ko'ina. Suna birni da ƙauye. An san Nadir mai Iman, hakan ya sa Alhaji Musa Datti ya siya wa Nadir fam na takarar ɗan majalisar tarayya, aka buga masa fosta da komai. Duk wani abu na takara Musa Datti ya yi wa Nadir, duk wani kuɗi shi ke kashe wa Nadir. Mata kuwa duk wacce ta ga fosta mai Iman sai su ji sonsa. Kowacce ta ce, "Ai mu sai mai kyau. Wannan ko don kyawunsa ai a zaɓe shi, wallahi shi zan zaɓa. Wannan kyau haka?" Haka mata ke furtawa ta ko'ina, wasu kuma suna cewa yaron nan ya yi ƙanƙanta. Don girman Iman sai daɗi take ji, ita ma ta yi suna dalilin inkiyar Nadir mai Iman. Zaune yake a falo yana ta waya da 'yan siyasa iri-iri. Iman kuwa tana ƙasa a zaune. Ta tasa shi a gaba tare da kafe Nadir da ido tana mamakin yadda Nadir har ya zama mai surutu haka sakamakon siyasa da ya shige tsundum. Yana waya yana kallon irin kallon da Iman ke masa. Ƙafa ya sa a hankali ya ɗago ƙasan haɓarta. Dariya ta yi ta rufe bakinta. Shi ma murmushi ya yi. Su Usaibatu ne suka shigo. Su Usaibatu ne suka shigo wa Iman da dambu lafiyayye a ƙaton flask. Suna shigowa suka fara yi wa Nadir tsiya, sai mai Iman wallahi. Ranar zaɓe gabaki ɗaya agent ID card za mu maƙala a wuya. Ba mutunci. Dariya suka yi har Nadir. Iman ta ce, "Ai akwatin nan unguwar ni ce agent." Gamawar Nadir ke da wuya ya ce, "Haka kawai rigima ta tashi a sassarar min ke. Ko filin zaɓe ba za ki je ba." Iman ta ce, "Ai wallahi sai na je na zaɓe ka. Idan ba zan zaɓi mijina ba, ai voters card ɗina ba ta da amfani. Miji guda ga tafiya Abuja ta matso, mu shiga House of Rep." Lawa ta ce, "Ba ke matarsa ba, mu kanmu Iman sai mun yi yanga idan ya ci. Ɗauri za mu koma cogewa a gaban goshi." Dariya suka yi, Lawa ta furta, "Mai Iman yana lashe zaɓe, za mu canza SIM card na waya. Mun yi tsada mu ma ba kowa ne zai iya samun mu ba a waya. Kuma mu zo Abuja mu goge. Mu haɗu da manyan yara mu yi aure mu ma, ya kika ce?" Iman ta ce, "Sosai ma, wani ma ya ji. Ai Makka za mu tafi da ku, dama mu mun je ya fi a ƙirga, sai mu koma mu yi wa Allah godiya." Tafi suka yi raf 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 kamar an ci zaɓen. Nadir ya ce, "Kuma na siya muku mota kowacce, sannan a saka ku a makaranta. Na aurar da ku." Shewa suka sake saki. Jummala ta ce, "Dole a yi yaƙi da mu a filin zaɓe. Wannan zaɓe ya zama namu saboda ci gabanmu ne. Uban waye ya isa ina wajen ya zaɓi wani ba mai Iman ba?" Dariya suke yi har Nadir ya gaji ya fice daga gidan. Direct majalisar su Aliko ya tafi, yana zuwa su Aliko suka fara sai mai Iman. Audu ya ce, "Ni wallahi za mu yi zaɓe sosai, amma abin da za ka siya min 'yar ƙurƙura. Na daɗe ina mafarkin motar nan, saboda haka zan ba ka gudunmawa ta gaske. Duk wanda na isa da shi sai ya zaɓe ka. Na daɗe ina burin mallakar mota ƙurƙura." Aliko ya ce, "Wa yake ta 'yar ƙurƙura? Ai ni keke ma ya ishe ni wanda zan dinga zaga gonakina ina zuwa ko'ina da shi a garin nan ko mashin." Haka kowa ke tsara wa Nadir abin da yake so. Kamla kwance suke da mijinta cikin tsakar dare, Kamalu ya jibga mata ƙafarsa mai nauyi a saman cikinta wanda yana sani. A firgice ta farka, Kamal ya ce, "Matsa dalla, ɗana zan taɓa ba ke ba ballagaza sokuwa da ke." Ja can kuma ƙafarsa na kan cikinta, wai ɗansa yake ɗora wa ƙafa ba ita ba. Kamla tsaki ta ja tare da sa hannu za ta cire ƙafar Kamal amma ta yi ta yi ta kasa. Nauyin masifa ƙafar Kamal, "Ku baki ɗaya gidan nan abubuwan shirme da yarinta kuke yi, ‘'yan ƙauye kawai. Ke nufin ki har gwaggwota? To gwaggon taka baƙar jahila, kuma in Allah ya yarda ƙurjin goshinta ruwa zai ta tsiyayarwa, ba zai warke da wuri ba." Kamalu ya ce, "To tunda ba ni ba ne, me ya dame ni? Cire hannunki a kan ƙafata." Zaune ya miƙe tare da samun tulin cikin Kamla, ya ɗaɗa wa Kamla duka a ruwan cikinta da hannunsa mai faɗi.
Kafin Kamla ta yi magana ya ce, kan ɗana na daka ba cikinki ba. Ladan aski na ci. Kamla ta fashe da kuka ta ce, a gidan uban wa aka yi wa jaririn da ke ciki aski har za ka ci ladan aski, ba zan yafe ba mugu. Waje Kamalu ya koro Kamla tare da furta tun da kika zage ni ba za ki kwana a ɗakina ba. Fitowa Kamla ta yi cikin dare amma dan bala'i ta ga matan gidan da samarin banza suna ta iskanci. Sai ta hango Gwaggo babar Kamal ta fito daga ɗakin mijinta tana masifa. A maida mutum kamar tuwo, yau gobe jibi haba da me zan ji? Ga ƙaton ƙurji a goshina ya ƙi warkewa sai ruwa ma da yake neman yi. Ɗakinta ta shige Kamla ta hanyar ɗakin Gwaggo sai ko ta ga mijin Gwaggo ya fito baban Kamal. Ko yaushe ya dawo daga tafiya oho. Ƙofar gida ya fice tsakar dare, Kamla ta lallaɓa ta bi bayansa sai ta hango shi ya zauna a tsakiyar hanyar gari. Ya tuɓe kayansa ya yi tsirara haihuwar uwarsa yana ta wanka da ruwan rubutu. Ya daɗe yana wanka sannan ya dawo gida da sauri Kamla ta nufi ɗakin Gwaggo ta ƙwanƙwasa ƙofa. Gwaggo ta ce uban waye cikin dare? Ni ce. Ni ce Kamla, ya hana ni kwana a ɗakinsa don Allah ki bari na kwana a ɗakinki. Kin ci ubanki shegiya munafuka. Wato kin manta da bakin da kika yi min gashi na koma kamar dujal, ƙurji a tsakiyar goshi to wallahi ba ni ba ki. Ko gaisuwa kar ki sake yi min mayyar banza kawai. Don Allah Gwaggo, cewar Kamla au. Ashe kin san ina da rana kika min bakinki mai mugun yawo. Hakan ya ƙara wa ɓata wa Kamla rai ta ce to ba za ki warke ba. Ƙurjin ma ruwa zai dinga fitarwa in Allah ya yarda. Kamla abin da ke bata mamaki gidan komai dare ka fito sai ka ga wasu a tsakar gida suna aikata baɗala ko shirka. Ga sata komai ka ajiye a gidan kafin ka dawo an sace. A junansu su yi ta gulmar juna suna zagin juna. Ga faɗan masifa kullum sai an raba faɗa. An yi sasanci, Kamla dai da ƙyar ta samu wata Harira ta ƙyale ta ta kwana a ɗakinsu. Su bakwai ne a ɗaki ɗaya ɗan ƙarami, washegari ihun Gwaggo ne ya tashi kowa daga baccin safe. Aka firfito da sauri kowa ya kalle ta yana tambaya lafiya? Kamla ta nuna da yatsa ta ce ku kalli goshina ƙurjin ya ƙara girma ya fashe yana ta fitar da wani ruwa mai wari. Ruwan yana biyo hancin Gwaggo. Kamla tsoro ta ji, ta san duka za ta ci tana ja da baya tana ba ni ba ce wallahi Allah ne ya sa haka. Kuma tun da ƙurji ya yi ruwa, ai wataƙil warkewa zai yi. Gwaggo cikin ƙaraji ta nuna Kamla ta ce ƙarya take yi wallahi jiya ta ce zai yi ruwa ga shi kuma kun gani. Kamalu ya ce ni ma ta faɗa min kafin ka ce me an damƙo Kamla sun rufe ta da duka wanda sai da maƙwabta suka cece ta. Kamalu har gaban Kamla ya zo. Ya yi girgiza da kafaɗunsa tare da murguɗa ƙugunsa ɗan tsirut sannan ya daddoka ƙafafunsa a ƙasa ya ce kin gani shar 'yar baƙin ciki mayya. Ni na fi ƙarfinki. Turanci Kamalu ya zubo. Turanci Kamalu ya zubo, ai Kamalu ɗan gidan malam. I am on the top of you. Kamla tana kuka ta ce, ɗan ƙauye, ɗan ƙauye, shege mugu ko turancin ma baka iya ba. In Allah ya yarda ko yes da turanci sai ka manta ta, ba za ka iya faɗi ba. Kamalu ya ce, look Kamla, set your yellow eyes into mine. Kamalu, pass your level. Kamalu ya furta har da rangwaɗa kamar mace. Kin ga bakinki bai kama ni ba na ce yes, yes na kuma cewa yes daga yau don ubanki na koma magana da turanci. Ki gani idan bakinki zai kama ni? Yana faɗin haka ya fice fu tare da fatali da ƙafar Kamla. Wanda sun rame sun koma siri-siri kamar sandar rake sai jijiyoyi raɗa-raɗa kamar an yi wiring na wutar NEPA. Kamalu ya je ƙofar da zai fita ya ce stupid, idiot with your big mouth. Ya juya ya fice abinsa. Kamalu a yawon duniya ya ɗan koyi Turanci. Wani ya yi daidai wani kuma ya yi kwaɓa da shirme. Zaɓe yana karatowa ana ta shirye-shirye. Nadir da Iman cikinsu ya ɗuri ruwa suna ta addu'a Allah ya sa Nadir ya ci zaɓe. Local government uku zai wakilta kullum baya kwana a gida. Sai taro suke yi gari-gari lungu da saƙo. Gashi ana ta zancen mai Iman a gidan rediyo da TV. Ya fi kowa fawa, haka Allah yake sai ya ɗaukaka ka ta inda baka taɓa zata ba a duniya. Nadir bai taɓa mafarkin siyasa ba a duniya ga shi rabo ya kai shi. Yanzu ma gabaki ɗaya Najeriya in ji sunan Nadir.
Sannan ana nuna taronsa a gidan TV da rediyo. Wanda ma bai san shi ba to ya ji sunansa. 'Yan midiya kullum shiga rediyo suke suna maganar a zaɓi Nadir Ahmad ɗan Ali mai Iman. Su Abban Nadir sun ji dai ana cewa mai Iman a Kebbi, su ba su taɓa zaton Nadir ba ne, saboda ba sa tuna shi da Iman ɗin ma baki ɗaya. Alhaji Musa Datti wanda ya tsaya wa Nadir ya fi kowa farin ciki. Bai yi asarar kuɗinsa ba, Nadir ya samu karɓuwa. Masoya ne da shi ta ko'ina, ga shi har a compound ɗin gidansa taro yake yi da mata 'yan siyasa. Kullum cikin jama'a yake, ƙungiya-ƙungiya, ga waƙoƙinsa ta ko'ina ana siyasa. Ta ko'ina na siyasa an buga ana ta yawon kamfen da su. Duk inda ya gifta ana sai mai Iman, sai mai Iman. Aikin kenan. Nadir yau cikin birnin Kebbi suka je taro, abokan adawa na wata jam'iyya suka fara yi wa Nadir ihu suna cewa, ba ma yi wallahi sai ɗan birni Idris na Allah, sai Idris na Allah, ba ma ɗan ƙauye. Dariya Nadir ya dinga yi a ransa ya ce Allah sarki, ɗan Abuja yau ake kira da ɗan ƙauye saboda zaman da yake yi a ƙauye. Sai kuma local government ɗin da zai wakilta na wajen birni ne, duk na ƙauye ne. Duk na ƙauye ne ƙanana guda uku, shi ya sa da tonon asiri sai da 'yan adawa suka binciko Nadir ba ɗan Kebbi State ba ne, sam baƙo ne ya zo. Wasu suka fara baƙin ciki ba za su zaɓi baƙo ba. Allah ya sa Alhaji Musa Datti ya fi Allah ya sa Alhaji Musa Datti ya fi sauran ƙarfin masoya, mai sawa a ji ne kuma ya hana a hannu. Dole ya ƙaƙaba Nadir wanda ya lallaɓa wasu suka amince. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Maman Hanif TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.